Masu kiyayewa. Dan Kala Kato, tambaya ta nawa muka daure yau? Mu ce biyu za mu daure. 16 da 17. To bari ku je dan Kala Kato, tambaya ta 16. Na ce to dan Kala Kato, ka ce ba za a yi da hadisi ba, sai ne Qur'ani. Ga ayoyi mun gansu a Qur'ani, ba mu san iyakarsu ba, da suke cewa mai koyi da annabi, mu saurari annabi, mu je mu nemi shawarar annabi, mu je mu yi kaza annabi, mu bi annabi, mu yi wa annabi da'a. To a ina ne za mu je mu samu maganganun annabin da za mu yi masa da'ar a kansu, da za mu yi masa biyayyar a kansu, da za mu koyi da shi a kansu? Ina za mu samu maganganunsa da aikace-aikacen nashi? Na ga tambayar na firgici a ciki. In duka da kawai na ayoyin Qur'ani. Sai dan Kala Kato, ina so ku gane dan Kala Kato yake kallon annabi. Yau za ku gane waye dan Kala Kato, ya yake ganin manzo. Sai dan Kala Kato ce eh, a duk inda kaji an ce a bi annabi ko a koyi da annabi, to abin da aka nufi ka je ka karanta Qur'ani. Idan ka ga aya ta ce wa innaka la'ala khulqin azim, annabi kana kan halaye masu kyau, to sai ka duba Qur'ani ka ga wasu halaye ne masu kyau da Qur'ani ya ambata. To halaye masu kyau ɗin nan sai ka je sai ka yi aiki da su, to shine ka yi koyi da annabi. Kuna gane karatu? Wai ka yi koyi da wa? Ka yi koyi da annabi. Idan aka ce ku bi umarnin annabi, to sai ka zagaya Qur'ani ga wasu aya ce ta ba annabi umarni, to sai ka aiki da ita. To wannan shine ka bi umarnin annabi. Duk abin da aka ce annabi, to ka je Qur'ani ka nemo wace aya ce, to ka yi. Da Allah ya ake so a ga mana nan, annabi mun nan ba ya magana, ba gani.
Ba magana.
In ka ga bakinsa ya buɗe ya yi magana, to aya zai karanta. Domin da ya taɓa yin wata magana ba karanta aya ba, tunda da duk abin da muke so mu sani akan shi, aya za mu nema a Qur'ani. Kenan shi annabi ba sanadi bai taɓa yin magana ba, ko ya yi aure bai zauna da matar ba, dan da zai yi magana da ita mu ji hirar da ya da matarsa ko wasu darussa da ya karantar da ita. A in yi baki baya magana, sai dai ja musu aya, daga nan sai ya shiru. Wataƙila ko mara bai musu ba, dan da ya musu mara ba, da wani ya ba da labarin ga hadisi an samu baki sun zo jin annabi ya musu mara. Wanda fasara ka kato ke shi annabi gumi yake, amma shi kullum yana da yana surutu akan addini, akan Allah, amma shi annabi bai taba magana ba. Shi yasa ga babu hadisin sa ko ɗaya. In dai kana son ka san wani abu a kansa, sai dai ka karanta Qur'ani, anan kadai zaka samu. Bai taɓa yin magana ba shi. Don Allah bari ba ku misali ka gara mai yadda zai yi. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakuzuhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ya ce abinda annabi ya kawo muku ku karɓa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ku ku haɗu. Suka ce to ai wannan wajen bada kai ne, cewa da annabi ya raba duk yadda ya ba kowa, kowa ya karɓa. To da ya tashi raba wannan, ya ba nawa nawa ya raba, kuma kowa nawa nawa ya bashi. Sannan ya yi magana a taron ko bai magana a taron ba har aka gama? In ya yi, ina magana take? Ko duk magana da annabi ya taɓa faɗa a duniya ta lalace, babu ita. Amma maganganu shi wannan wuri masu nan, maganganu a barbako ne masu nan. To na ji daɗi da wannan. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce mai kyakkyawan koyi ya kasance a gare mu a cikin rayuwar Annabi Muhammad. Kenan annabi ya taɓa yin aure, ya yi auren? Qur'ani ya mana bayani. A ina za mu samu bayanai da ya auren? A sunnarsa. Manzon Allah an masa haihuwa, yayi suna?
Qur'ani ya yi mana bayani? Bai yi bayani ba. Ina za mu samu yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi suna da ya haifi ƴaƴansa?
Sunna.
Ya ma za mu samu matan da ya auren? Ya muka san annabi ya auri Khadija, ya auri Aisha, ya auri Hafsa, ya auri Zainab, ya auri waye? Ina muka san ba an aure su? Qur'ani ne babu labarin an aure su? A wajen dan galaka duka babu wa'annan. Ina ne to muka samu su? Ina muka samu annabi ya haifi ƴaƴa? Akwai Abdullah, akwai Fatima, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai waye, akwai Zainab. Ya muka san su? Dukkan su babu ko kwana ɗaya da aka bata cikin Alqur'ani mai girma. Kenan wannan duk ƙarya ne, ba a haife su ba, tunda Qur'ani bai ambace su ba. Saboda haka annabi bai taɓa yin suna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci, yayi kasuwanci a ina? Yayi kiwo, yayi kiwon a ina? Ya rayu da abokansa, yayi hulɗa da su. Duka wannan babu. Duk wani record da ke da alaƙa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu. Manzo Allah sunan baban shi Abdullahi. Idan aka ce sunan baban Annabi Abdullahi a Qur'ani? Babu. Kenan a wajen ƙara ƙato a ce Abdullahi baban Annabi ma menene? Ƙarya ne. Sunan mahaifiyar manzo Allah ne sunanta Aminatu. Na sunan Aminatu a Qur'ani? Qur'ani bai faɗa ba, hadisi ba gani. Ka karanta ka ce babu hadisi, kenan ka kore wa Annabi uwa, ka kore wa Annabi mai uba. Ko kuma kana da rigima, ko kuma kana can kana da rigima, wasu sun ce yayan Annabi suna wuta, kai share su, kai ma gaba ɗaya babu su. Wa ba kana ce bidiya ku nake tayawa yaki. Ana rama Qur'ani ya ce wala hadal alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون
Falyahdhar menene?
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce masu saba wa umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ga daidai su, fitina za ta same su ko azaba mai radadi. Wani umarni ne Annabi ya bayar? Idan za mu samu umurce umurcen da a aka je Qur'ani, duk umarnin da Allah ya bayar to shine na Annabi. A to ban gane ba. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Na'am. Allah ya ce ku yaƙi waɗanda ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar ƙarshe ba. Sai aka ce wala yuharrimuna Ma harrama Allah, ba sa haramta abin da Allah ya haramta.
ما حرم الله.
Kenan idan Allah ya haramta dole su haramta ko? Wa rasuluhu, sannan ba sa haramta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Allah ya haramta, ina za mu ga abubuwan da Allah ya haramta?
Alqur'ani.
Ba an samu ba.
Alqur'ani.
Abubuwan da Annabi ya haramta su kuma ina za mu ga su?
A sunna.
Ta ai babu sunna, babu hadisi, babu ko ina. Dan kada kato, ina za mu samu wayannan abubuwa da Annabi ya haramta mu haramta su? Kun gane ya shafe risalar manzon Allah ce gaba ɗayan ta. Dama mutum zai shafe identity naka daga sanda ya share iyayenka, ya share matanka, ya share ƴaƴanka, ya share abokanka gaba ɗaya. Tunda babu Abubakar a Qur'ani, babu Umar a Qur'ani, babu Usman a Qur'ani, babu Aliyu a Qur'ani, babu Talha a Qur'ani, ba Abdurrahman, babu, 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 babu. Duk samu Annabi sahabi kwana ɗaya ne, Zaidu, aka ambata a cikin Qur'ani. Kenan Annabi banda Zaidu duk duniya bai ga kowa ba, bai rayu da kowa ba. Ka share wa Annabi identity gaba ɗaya kuma ka share ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah Wa rasuluhu.
ورسوله.
A Qur'ani ce man yuti rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Qur'ani ce man yuti rasula, wanda yayi wa Annabi Muhammadu da'a sallallahu alaihi wasallam, faqad ata Allah, to Allah ya wada. Domin Annabi ne zai koya maka yadda za ka yi wa Allah da'a. Annabin ne zai gwada maka wa Allah. Ƙarya nake yi?
Wane mutum?
Wa ya gwada mana Allah muka san shi?
Annabi.
Wa ya buɗe ido muka san Ubangiji?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan idan muka yi wa Annabi Muhammadu biyayya, wa muka yi wa biyayya?
Allah.
Ubangiji muka yi. Ba ce maka in ka bi Allah ka bi Muhammadu ba, amma in ka bi Muhammadu ka bi wa?
Allah.
Ka bi. Ya za mu bi Muhammadu? Qur'ani ya ce wa idza ja'akum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi.
إذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Walau radduhu ila rasul.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه.
Allah ya ce wa sahabbai duk lokacin da wani muhimmin lamari ya taso na zaman lafiya ko na tsaro ko na security, su bai da shi zuwa ga annabi, su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai saba musu mafita. Shi sahabbai sun yi aiki da wannan ayar? Annabi ya aiki da ayar, ya tattauna da shi? Ina tattaunawa? Ina za mu samu? Ina za mu samu duk irin wa'annan information da Qur'ani ya nuna mana lalle akwai su? Qur'ani ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Idan kun saɓani ya faru tsakanin ku cikin wani lamari, in ji Allah, to kuna so ku warware matsalar, in dai ta ce farduhu ila Allah, kuma ne ta zuwa ga Allah. Ya za mu mai da matsala zuwa ga Allah idan ta same mu yanzu? Shi da mutum tubi alqur'ani mai girma ko farduhu ila Allah, sai ya ce war rasuli, kuma yi lamarin zuwa ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ya za mu mai da matsala zuwa ga Annabi Muhammad sanda yake da rai? Sai a je ina? Sai a je a same shi. To a dan karan kafi ya ce ba taɓa zuwa ba, dan da an taɓa zuwa da an ga yadda za a yi. A ba taɓa zuwa ba. Sanda bai da rai kuma, idan za mu koma yanzu da lamarin zuwa ga Annabi Muhammad, sai mu koma zuwa ga ina? Sunnar Annabi Muhammad.
Sallallahu.
To ai babu ita, yaji dan Kala Kato. Ko ga dan Kala Kato ya zo ya rusa Islam ne?
Wallahi.
Shi yasa nace muku arne ne dan baza.
Qaulan wahida.
Arne ne dan baza. Arna ne suka shirye shi domin su rikita musulmai a Najeriya. Yadda suka turo mana Marwa Mai Tatsi ne a can baya, yanzu ma su ne. Shi yasa wancan da ya samu feluwa, daga zuwa sai fara ɗaukar makami, aka yi ta bala'i ko. Shi yasa wani duk magana da sai ya kama magana zaman lafiya, duk magana sai zaman lafiya, yadda za a samu to a ba abin da ke a ƙasa ta'addanci, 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 zaman lafiya, zaman lafiya. In ba rami me ya kawo sunan shi? In ba rami me ya kawo sunan shi? Islam ya zo ya share gaba ɗaya. Kuma ina maimaita muku, arne ne dan baza. Ko na mutu, tarihi sai ya kiyaye wannan. Sai dai ɗan Kala Kato tambaya ta gaba don ku fahimci wannan. Shi bai san duk tambayoyin da aka je na ce zai tambaya 100, in ya ansa guda ɗaya zan zama ɗan Kala Kato. Shi bai san kowace tambayar guda ɗaya da ya ansa ta ya rikta ba. Bai san kowace tambaya na da alaƙa ta ƴan uwarta ba. Syllabus aka shirya masa da zai bayyana da kansa da kansa, kuma ya bayyana da kansa da kansa. Da yake Allah ya taimake mu, jahili da bai karatu ba. Sai na ce masa, to ɗan Kala Kato, magana aikin hajji nan da aka yi, tunda ka ce babu ruwanmu da sunna, babu ruwanmu da kaza, babu ruwanmu da kaza, to idan muka je aka yi aikin hajji muka taso daga Arfa za mu zo ɗakin Ka'aba, to ya za in mun zo ta ina za mu fara tawafi? Sai ce ai wannan matsalar mai sauƙi ce. Shi wani ya ɗauka wani mutum da ake cewa Buhari da Musulun su ne suka kawo, ba su taɓa ganin Annabi ba. Duk magana ɗaya, Buhari bai taɓa ganin Annabi ba. Duk magana ɗaya, Musulun bai taɓa ganin Annabi, bai taɓa ganin sahabi, bai taɓa ganin wanda ya ganin Annabi ba. Shi kira'awar su yake yi, wani shi bai taɓa ganin Annabi ba, bai taɓa ganin wanda ya taɓa ganin Annabi, bai taɓa ganin wanda ya taɓa ganin Annabi ba. Amma kuma ya da ita. Amma zai zo a ce a wata ƙira'a Hafsu, Imam Hafsu ya taɓa ganin Annabi, amma ya karɓo a wajen wani, shi ma wannan ya karɓo a wajen har zuwa ga wanda ya ji a bakin Annabi Muhammad. Shi ma Imam Bukhari ya karɓo a wajen wani, shi ma wannan ya karɓo a wajen wani, har aka kai zuwa ga wanda ya ji a bakin Annabi Muhammad. Menene bambanci tsakanin guda biyu? Inda ba kana jira an gama rushe wancan ka dawo kan wannan ba ne. Sai ce bari ku ci da yake jahili ne, an daga tarko sai ya fada. Sai ce ai Qur'ani ya faɗa mana da za mu. Qur'ani ya ce fa idza afattum min Arafat.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Yawa.
واذكروه كما هداكم وإن كنتم قبله لمن الضالين.
Summa afidu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Ya isa ka alarama, ya isa ka alarama, ya isa ka alarama. Sai ce to ai Allah ya ce in aka taso daga Arfa aka kwararo, ya ce to sai a zo a ambaci Allah a mash'aril haram, shine Muzdalifa. Daidai ne wannan daga kada ga to haka Qur'ani ya faɗa. Ya ce to an gama wannan, sauran abin da za a yi nan gaba, sai Qur'ani ke summa afidu min haisu afada nasu. Daga nan kai ku kwarara kan daga mutane suna kwararawa, ta daga mutane na zubowa, kalmar fada daga ruwa ya zubo, to haka za ga mutane suna kwararawa. To daga nan mash'arul haram kai ka birbibi inda kaga ana kwararawa, kai ka ta kwararawa, za su kai ka har ɗakin Ka'aba, ka ga yadda duk ake, yadda kaga suna yi, ko kai ta yara gaba. Yace yadda ake yi kenan. Kusan dalili in ba wannan ba, ba abin da zai faɗa. Ai bai yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin aikin hajji ba. Ai a Qur'ani babu inda Allah ya ce ga annabi ya yi aikin hajji, ga yadda annabi ya yi aikin hajjin sa a Qur'ani, ga yadda ya gudanar da shi. Duka ina muka samu?
Sunna.
A sunna muka samu. Annabi ya yi umra sau huɗu, ya yi aikin hajji sau ɗaya, duka ya karantar da mutane. To shi bai yadda da sunna ba. Ai idan da a ce ya yarda da sunna, sai na ce to ya za mu, sai ce mu yi yadda Annabi Muhammadu ya sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a matsalar mai sauƙi ce, annabi ya yi aikin hajji, mu yi yadda yi, ga yadda annabi yi, ga yadda annabi yi, ga yadda annabi yi, ga yadda annabi yi. Amma sai ce a'a, mu dubi mutane rududu inda suke rududu, ma mu shiga cikin wannan rududu. Qur'ani ne ya faɗa, sun ba afiru min haisu afada nas. Ina son ku gane aqidar shi ce ta bayyana nan, bai yadda annabi ya yi aikin hajji ba saboda babu Qur'ani bai ambata ba. In yi da annabi ya yi aikin hajji ya san ƙaryarsa ta kare. To ba zai ce ai Qur'ani ya ce in da haka ana kwararawa, to ka kwarara kawai kai wurin. To na yadda annabi bai taɓa yin aikin hajji ba, sallamtu ka jadala, ba wai na yi imani da haka ba, na san kada kake dan Kala Kato, amma kan makare a nan gurin mu gagar wuce wurin, ban gama haska ta an gane ta ba. Mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Yanzu an taso daga mash'arul haram, an raba da mash'arul haram Muzdalifa, shi ma ya faɗa shi Muzdalifa. Da Allah muka tashi daga Muzdalifa, mutane muka tashi za mu kwarara, ina muke zuwa daga Muzdalifa?
Jamarat.
Jamarat. Za mu je Mina mu jefi jamaratul. Duk duniya aka taso haka ake ko? To ai nuna jawo man ayar da Allah ya ce a jifa shedan a Qur'ani.
Ba.
Kawo min ayar da Allah ya ce mu yi jamara din. To ai kai dan Kala Kato ba kai da jifa aikin hajji ba. Shi ba da kansa ya faɗa ya ce jifa ƙarya ne, wa ana jifa shedan, wa ya taɓa ganin shedan ne? Kan kuna bata mutane lokaci. Shi bai san daga sanda ya kore jifa ba, to ya kore sun ba fi zumin hashi a fafar nasa.
Ƙwarai da gaske.
Da yake kike yau jahili. Sannan ƙwaƙwalwa ma bai da kiki ne. Da kiki ne. Haka yi challenge academically. Ba sai da dakiki mara ƙwaƙwalwa irin wanda wai ana magana yana sa baki a harkar addini. Saboda ya samu Najeriya ƙasar da wanda suka samu gatan ilimi ba su da yawa. Ai tun da ne kace ayi sun ma fi min haisu a fafar nas. To da an kwararo daga can ina ke zuwa? Muzdalifa ake zuwa ai Jamratul Aqaba. Ka ce Jamratul Aqaba ƙarya ne. Kuma abin da yasa bai ce mu yadda annabi yi muke da saboda haka annabi yi. Kuma haka duk musulman duniya suke yi. Amma sai basira ta mata. Dala dan gane ka to wannan tambaya an sata.
Allah ya amsa.
Da nake kawai Allah ya mu da wani dan iskan gari, dala sai na mashi. Zaki shi ne? Da nace kawai wani katon banza kan kujera na bata mutane lokaci, zaki shi ne? Shi ne ya ce wa Sahihul Bukhari karta, Sahih Muslim ya ce caca. Sahabin annabi da yayi sallah sama da 2000 tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabin makaryaci ne, kuma ba abin da aka yi sa a mashi saboda yana ɗaure gindin Arna.
Arna.
Yana ɗaure gindin wanda yake wakilta. Ya ma kare yanzu kana sa ɗan ƙasa cikin lissafi. Wallahi yanzu mutanen Najeriya wajen su da shi da banza ko su domin su da shi ma ya daina magana addini. Wai sai ne ce ya sako hoto ya lokacin da muke matriculation na makarantar shugaba, mun sa aka da gawon ana matriculation. To kun ga yanzu ba hoto, rigunan dodanni suke sawa. Kai bai baka da aiki banda fada da musulunci. Mun gina musulunci da aikin. Makaranta ce muka gina domin koya wa 'ya'yan musulmi aikin jinya. Sama da yara 400 musulmi suke koyan aikin jinya a wurin. Kai ne ka zo ka rusa Islam, ka rusa addini. Mu aikin muke je za yi magana mai muke za a tallafawa. Shi za ka ji da ya ga shugaban Izala, wani shugaba ya kawo masa ziyara, ko shi ya kai wani shugaba ziyara, sai ya ce to ga ana maula. Ko san dalili? Ya san shugaban Izala duk inda ka gan shi sai an kulla wa addinin musulunci wani alheri. Da ana ga yan majalisu da sanatocin su, akwai da garin gwamnati wacce ku taimaka shi naira ɗaya. Allah kar ka gwada mu wannan rana a rayuwar duniya. Amma muna cewa ku gina musulunci ko ba mu faɗa. Abin da ƙarƙato da su kenan, saboda ɗan ba ka ne musulunci bai so a gina shi. Sai kuma gawawa ne ya ce kun ga su sun je maula, alhali kun je magana ya za a taimaki maraya, ya za a gina masallaci, ya za a gina islamiyya, ya za a asibitin musulunci, ya za a kaza a gina musulunci. Shi kuma bai da bakin ciki kamar wannan. To shi yasa akwai Sardaunar maula, akwai madakin wane ne, wane ne, wane ne. Shi kuma dan kwangila an raba.
Eh mana.
Aji ma ban ba su kamar wannan sakar duk wata wani katon banza kamar wannan da gefen sa ce ƙwarai haka akai ce mu je maha. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.